To da haka wannan magana ta Malam Guruntum cewa
Allah kaɗai ake rantsuwa da shi, ba a rantsuwa da manzan Allah. Ba da maka ce na rantsi da manzan Allah. Me yasa? Kawai ba hakkin manzan Allah ba ne. Ba manzan Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da hakkinka ne, ba hakkin baban matarka ba ne. To ba babantan bai isu ba ne? Jama'a, mun fahimta? Babantan bai isa ba ne, kawai ba hakkinsa ba ne.
Akramakallahu, kana magana game da rantsuwa da shi fa koma bayan Allah. Sai ka ce to ina ga dai malam kuskure ya samu, manta farkon zancen saye. Ka san dan adam, wa ma sumiyal insanu illa linisihi. Akwai lokacin da zaka faro zance, sai kawai zaren zancen ya ƙwace ma, sai ka manta sabiqihi, sai ka faɗi wani abu wannan aka goya akan wanda ya gabata, kai ma ba za ka yadda da ma'anar ba, kai ma ba za ka yadda da ma'anar ba. Kana akramakallahu yana magana game da rantsuwa da manzan Allah, cewa ba a rantsuwa da shi, da Allah kawai ake rantsuwa. Sai kuma ya ce ba wai manzan Allah bai isa ba ne, ba wai manzan Allah bai kai ba ne. A'a, me kenan akramakallah? Wa ayyu sifatin lahu min sifatir rububiyya.
To kafin yi magana dai, ga saƙon da malam kuma ya ce a baka. Insha Allah.
Malam Babba Hoto ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzon Allah. Sai na ce ba dan manzon Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi. Kun fahimta? Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba, ba kuma don manzon Allah bai da matsayi. Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abin da nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja ba, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi.
Wallahi malam ya fahimta, yana sane. A Baffa Hoto, in za ka yi abu ka riƙa yi don Allah. Kuma ya kamata in dai kana so ka tsokano a san kana nan, iya faɗa da in bida kawai ya ishe ka. Kowa ya gane karatun nan inda aka dosa. In ka kwana biyu ba wanda yake jin ɗuriyanka, ka yi ƙasa, sai ka yi abin da za a zo a yi magana a kanka. Na ga bidiyon nan tun ba yanzu ba, to amma malam da yake ya ma bayani sai ka fahimta. To bari tura ma ƙalubale. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da an umarce ni in ba wani umarni ya yi ma wani sujuda, halittun Allah kenan ba, da mace ce zai ba wa umarni ta mijinta sujuda. Kenan ita wannan matar, ko in ce shi mijin, akwai ran da zai kai a mishi sujudan ne? Sujuda haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Kenan manzon Allah na nufin akwai ranar da mutum zai kai a mishi sujuda? Ai ana yaushe ne ga sunan. Me yasa ake faɗa kai? Ba haƙƙin su ba ne. Ko nan karatu ya fita. Ka riƙa tunani da kwakwalwanka da Allah. Kar ka riƙa abu barkata irin na yan bid'a. Tunda Allah sa kana da ƙoƙari, kana da karatu, to kai ƙoƙari kai sarrafa karatunka. Ka san fa karatu daban, aiki da karatun daban, kuma yi don Allah daban. Matsaloli suna da yawa akan ilimi, sai wanda ya kiyaye. Annabi ya yi bayani akan wannan. Kenan akwai ranar da mutum ɗin zai kai a masujida? Babu, babu. Annabi Muhammad ya yi bayani ne a nan wajen saboda girma da kima da miji yake da shi akan matarsa. Allah Ubangiji ya samu dace kawai.